A ƙoƙarinta na ganin an daidaita harkokin tsaro a birnin Kano, gwamnatin jihar ta sake jan hankalin jama'a game da dokar da ta hana yin sana'ar acaɓa a wasu muhimman sassa a birnin. A cewar Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano, Abdulkarim Kabiru Maude SAN, wanda kuma shi ne babban lauyan gwamnati, ya bayyana cewa duk wanda aka kama da karya wannan doka tabbas zai fuskanci hukunci mai tsanani. Hukuncin da ya haɗa da ɗaurin watanni 6 a gidan yari, ko tarar ₦10,000 ko kuma duka biyun a tare, sannan kuma za a ƙwace babur ɗin gaba ɗaya. Yankunan da dokar ta shafa sun haɗa da Kano Municipal, Gwale, Dala, Nasarawa, Tarauni, Ungogo, Dawakin Kudu, Fagge da kuma Kumbotso. Amma ga sauran ƙananan hukumomin da aka bar yin acaɓar, gwamnatin jihar Kano ta ce wajibi ne masu sana'ar su yi rajista da mai unguwa, sashen ayyuka na ƙaramar hukuma da kuma ofishin 'yan sanda. A cewar ta, hakan ne zai taimaka wajen tabbatar da tsaro da sanin mutanen da ke aiki a harkar. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.